A safiyar yau din ne dai da misalin ƙarfe 9:30 na safe, labarin rasuwar darakta Nura Mustapha Waye ya karaɗe shafukan sada zumunta na 'yan masana'antar shirya fina-finai na Kannywood ɗin, cewa Allah yi wa daraktar rasuwa, kuma har an sa lokacin jana'izar tasa da misalin ƙarfe 11 na safe. Ko da na ƙarasa wajen jana'izar nasa da misalin ƙarfe 11 da minti 6, na je na tarar ana ƙoƙarin wucewa da shi makabarta. Bayan rakiyar da muka yi masa ne zuwa makabartar, daga bisani na samu zantawa da Khadija Yunusa, wacce take kanwa ga mahaifiyar marigayin.
Ni Nura Mustapha ɗa ne a gurina. Muna tare da shi shekara da shekaru, a gabanmu aka haife su suka tasowar haka yi aure, Allah ya bashi zuri'an nan 'ya'ya 15 da 'yan tagwaye. Ƙaninsa ma ya zo ya aure, shi ma ya haifi 'yan tagwaye 'ya'ya bakwai, ya faɗi ya mutu. Ya rungumi 'ya'yan nan yake tare da su. Yake tare da su. A yau ma da safen nan na gaya maka sai da ya ɗebi wasu ya je ya kai su makaranta. Ya zo dai da daddare ya tashi uwarsa ya siyo mata nama, ya tashe ta, ice hajiya tashi ki ci. Ta karɓa ta ci. Ice hajiya me kike so? Ta ce ni ba komai Nura, ba abin da yake damun ki. Ta ce ba komai. Ya ɗauko 5,000 ya bata. Ice gashi nan hajiya ki dinga ci, ki daina fita ko ina. Ta ce to shi kenan Nura, ba inda zan dinga fita. Ya zo ya zauna da daddare aka kwanta aka tashi, ya tashi ba abin da ya same shi, ya je masallaci ya sallah, ya ɗauki da la'ilinsa ya karanta ya karanta, ya taho izo sake durƙusa a gabanta, ya ce hajiya ki yafe mini. Ta ce to ni Nura mene maka da safen nan? Ice Nura me kai mini ne? Ni ba abin da kai min Nura. Ice ni dai ki yafe min. Ta ce to Nura na yafe maka. Hajiya ta zo ta fita za ta je gidan makociyarta ta kai mata wani kuɗi. Sai yara suka bi ta, mata ta shigo ɗaki ta ce Nura Nura gyara kwanciyarka. Ta ji shiru. Nura Nura gyara kwanciyarka. Ta ji shiru. Ta taɓa shi ta ji ya haka ya faɗi. Shine ta fito a guje tana cewa hajiya hajiya zo ki ga Nura, zo ki ga Nura, hajiya zo ki ga Nura, ko mutuwa ya yi hajiya. Ta zo hajiya ta taɓa Nura, ta taɓa Nura, aka ce za a kai shi asibiti, sannan ma ya riga ya mutu.
Bayan tattaunawa da kanwar mahaifiyar tasa, na samu jin ta bakin Lawan Ahmad, wato mashirin shirin fim ɗin Izzar So, yaya ya ji da aka gaya masa rasuwar mai bada umarnin nasa.
Sunana Lol Ahmad, wanda aka fi sani da Umar Hashim, kuma ni ne abokinsa wanda dai a wannan lokaci ake kallon mu a shirin fina-finan mu na Hausa, wanda shi ke rubuta fim ɗin Izzar So, ni kuma nake ɗaukan nauyi a ciki. Shi ne alaƙa ta da shi. Jiya ma mun haɗu da shi, ƙarfi shi ne mutumin da na rabu da shi da daddare, muka rabu da shi na tafi gida, ba na bar shi a wurin aiki da zumma shi ma zai tafi gida. Tun da ya gaya min maganan ma ni gaskiya ban yadda ba, kuma lokacin da na zo kan gawarsa ma still dai ban yadda cewa Nura ya rasu ba. Bayan likitocin da suka duba shi a asibiti, na ce ni ban yadda ba sai an ƙara kiran wani likitan ya zo ya duba shi a gabana, an tabbatar da cewa ya rasu. Sannan da aka zo aka duba shi na aka ƙara tabbatarwa a gabana ya rasu, sannan wallahi ne da Nura Allah ya karɓi abinsa. Sannan kuma mun riga mun san cewa mutuwa tana kan kowa, shi kuma mutuwarsa ta yi kyau. Abinda kawai muke mu kuka shine muke rashin jin daɗi shine sabon da muka yi da shi da kuma kirkinsa a cikin al'umma da wannan masana'antar tamu ta shirya fina-finai. Shine kawai muke mu kuka cewa mun rabu da wani jigo a cikin rayuwarmu na kirkinsa da kuma aikata ayyukan alkhairi a cikin wannan masana'anta tamu da kuma duniya baki ɗaya, wanda duniya shaida ce cewa babu abin da yake gaya min wanda nake tunawa da shi illa mutum ya tsare tsakaninsa da ubangijinsa, ya kiyaye haƙƙin Ubangiji, ya kiyaye kuma abin da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Kullum Nura burinsa kenan.
Nuran dai yana daga cikin mutanen da ake gani ya ba da gudunmawa wajen dawo da kima da martabar masana'antar ta shirya fina-finan Hausa, in ji abokan aikin nasa. Kuma suna alfahari da shi kasantuwarsa ɗaya daga cikin wanda ya sanadiyar musuluntar wasu mutane sanadiyar wannan fim na Izzar So. Tijjani Asase ɗaya ne daga cikin jarumar masana'antar ta Kannywood.
Wato ni na daɗe ban ga fuji'a wacce ta ɗaga ma hankali irin wannan ba. Matata ba fim ba ce, amma na gaya mata sa kuka ta yi. Kawai saboda jin abin me rashin lafiya, me yayi, me yayi, babu wanda ya san. Kawai abinka da Allah, kawai lokacinsa yayi, iya lokacin Ubangiji ya ɗauke shi. Idan mutum zai faɗi wata magana akan Nura, babu abin da kai saka ce. Nura zuciyarsa kawai addini ce, babu abin da yake kyakkyawan hali ne da shi. Babu wani mutum da ya isa a masana'antar fim ya zo ya faɗi wata magana akan Nura. Kawai fata Ubangiji Allah ya sa mu fita kunyar iyalinsa da 'ya'yansa.
Masu shirya fina-finai da kuma masu bada umarni har da wasu daga cikin jarumai mata da kuma maza sun nuna alhininsu yayin da suka ji labarin mutuwar tasa.
Ni ko fata ne daga hayyaci na don an nasu ofa gidan ba ma san inda hankali na yake ba. Ni ya kacin ma abin da zan yi faɗa a kansa na alkhairi ma ni ba shi da adadi. Saboda tun da nake a masana'anta ta ban taɓa ganin mutum kamar mai tsoron Allah kamar shi ba. Kuma a koda yaushe Iyakacin kalmar sa, ku ji tsoron Allah matan nan. Musamman idan mace ta shigan da bai dace ba. Yan gajiyan ki gefe ki na miki wa'azi, ki ji tsoron Allah. Wani abun kuma daren daɗewa fa akwai mutuwa, idan babu mutuwa za ki haifan 'ya'ya. Mu ba ki gane ba sai lokacin da ke kika girma za ki gane kuskuren wannan shigan da kika yi. Kullum wa'azin sa kenan akai.
Ce sai dai Allah ya ji kanshi, Allah ya sa halin shi nagari ya bi shi.
Babana ya gaya min cewa duk wani mai girma ko mai daraja bai kai manzon Allah ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan kaɗan ne daga cikin saƙon da shirin Izzar So ke isarwa.
Safiyar yau ɗin
Wurin jana'izar ne ta Nura Mustapha Waye ta samu halartar jigajigan masana'antar shirya fina-finai ta Kano sada zumunta irin su Bala Anas ba shirya fina-finai, Malam Aminu Saira, cewa Hassan Giggs, Abba Al Mustapha, har an Dadi Hikima Abale da dai sauran.
Ali Rabiu Ali Dadi, Ko da na ƙarasa wajen
Usman Ma'azu, Taskar Vision, Kano, Najeriya.
daga
Je na tarar ana ƙoƙarin wucewa da shi makabarta.